Bismillahir Rahmanir Rahim. Tiran gini, tiran zane, kashi na 8. Lumshe idanuwan sai yana tunanin irin tashin hankalin da ya sa kansa a ciki ba. Ya san kishiyar Rauda kuma ya sani ba za ta yarda da abin da zai faɗa ba. Ya sani ya yi kuskure, shi ma ya ganganci, shi ma da har ya yarda ya biye wa zuciyarsa ya aikata abin da na sani. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya soma furtawa yanzu, meye mafita? Shin ya gaya mata gaskiya ko kuma ya bari tunda ya sani Amira ba za ta zo nan ba dan bata san nan ba, kuma da yardar Allah babu abin da zai faru wanda zai sa ta zo neman sa. Bai san lokacin da barci ya ɗauke sa ba. Sau da dama wasu na ganin cewa soyayya aikin banza ce ko kuma abar da bata da wani amfani da fa'ida. Wasu mu na yi, wasu mu ba sa yin ta. Wasu mu ma sun yarda da su, wasu kuwa ba su yarda da ita ba, balle su shirya mata. Soyayya aba ce mai matuƙar wahala da daɗin soyayyar ƙalilanci akan wahalarta. Saboda in baka yi dace ba, shi kenan sai ta zamo abar wahalarwa gare ka. In har za ka yi soyayya, to ya zama tilas ka yi haƙuri da duk abin da za ka biyo bayanta. Kenan haƙuri ya zama dole. Ƙarfen da ke riƙe soyayya na farko shine yarda. In ka yarda da masoyinka, shi kenan ka ci yaƙin da zai tunkaro ka, wanda ke da mugun nufi da rusa maka wannan soyayyar. Duk tsanani ka faɗa wa masoyinka abin da ke ranka, ko baka nan wata rana in an faɗi wani abin a kanka, shi ita sun san abin da ɗayansu zai aikata. Haka take tsakanina da ya Aliyu. Na gama lura da sauyin da ke tattare da shi, na sani ba haka yake ba. Ban sani ba ko kishin auren da na yi ne ke damunsa ko kuma akwai abin da yake ɓoye min wanda ban sani ba, Allah masani. Sai dai rashin lafiyar Abban ce za ta sa ban mishi maganar ba, saboda ina son ganin ya samu lafiya tukunna. Ina fitowa tsakar gidan na gaishe zaune kan kafet, shi da su Gwaggo har da mamami suna karyawa. Ni ma ƙarasawa na zauna ina mai gaida su ɗaya bayan ɗaya. Ko da na kalle su ma ɗauke kaina na yi kawai, don ban san ma na biye mashi mu yi abin kunya a gaban mami ba. Dan bana jin su Gwaggo mun saba yin komai a gaban su. Ƙosai na zuba da kunun gyaɗar da na soma ci. Kunun kam ya yi min daɗi sosai, har tsakar kaina na ji daɗin sa. Na san cewa aikin mami ne, domin kuwa in dai ta fannin girki ne mami oga ce, ta san ta kan sarrafa girki. Mami, zan tafi asibiti, ko akwai abin da zan yi miki? Kallo na ta na 'yan sakanni sannan ta ce min, sai dai ki tambayi mijinki, ni ina ruwana. Ta ɗauke kanta daga kallona, ni kuma na ƙi kallon yayan kawai, sai ma na tashi tsam na ƙarasa famfo. Na wanke hannayena duka sannan na koma cikin ɗakina na zamana kan gado ina kallon 'yan yatsuna. Inuwarsa na fara hangowa sannan ƙamshin turarensa, sai ya sallama. Amsa mishi ne ta ƙasan maƙoshina sannan ya shigo ya rungume hannayensa a ƙirjinsa. Yana jifana da kallo irin kallon nan da ake kira kallon tuhuma da shauki na masoya. Amma fuskar shi babu annuri, ni dai in muskilancin yayyan na saba da shi. Sai hakan bai wani dame ni ba, balle ya ɗaɗa ni da ƙasa ba. Ki tashi ki shirya na kai ki asibitin, yaya Aliyu ya faɗa. Ina kwana? Bana cin miƙe, sai yanzu za ki yi min gaisuwa? Ni ban tambaye ki gaisuwar ki ba, ki tashi ki ɗauko hijab ɗinki mu je mu. Ya Aliyu, don Allah na yi maka laifi ne? Tabe bakin shi sannan ya ɗaga kafaɗunsa ya ce, laifin me za ki yi min? Ina jiran ki a waje. Ki fito kar ki ɓata min lokaci. Ni babu inda zani da kai, zan jira Mubarak in ya shigo sai ya kai ni. Na faɗa ni ma a dake cike da ƙarfin hali. Wani banzan kallo ya fara zuba min sannan ya dawo da baya ya ɗago ni sama sosai. Muna fuskantar junanmu, muna kallon juna ido cikin ido. Ya matse ni sosai da ƙyar nake nishi ma. Rauda, wa me ya sanya kullum in baki ɓata min rai baki jin daɗi ba? Kin fi kowa sanin Aliyu a kanki, amma da bakin ki kike cewa wai Mubarak ya kai ki unguwa. Bayan auren wani da kika bai ishe ki ba, so kike yi ki kashe ni da raina ne ko yaya? A yadda ya faɗi maganar zaka san da zallar ɓacin rai ya faɗe ta da kishi a muryarsa. Ya Aliyu, ka sake ni, ka yi min riƙon tsauri da zafi fa. Caka ni yayi sai kawai ya juya ya fita yana ce min, ina jiran ki a waje, minti 2 na baki. In kika wuce haka to za ki fito ki tarar bana nan kuma ban yarda ki je ba. Kallon shi na dinga yi har ya fita daga ɗakina. Sauke ajiyar zuciya ne sannan na ɗauki hijab ɗin nawa na yi waje da sauri. Ko sallama ban yi wa su mami ba don ba na son rasa zuwa ganin jikin Abba. Ban same shi cikin mota ba sai jikin bishiyar dalbejiyar da ya saba tsayawa in ya so gadi na kar in fita daga gida. Dariya ma ya bani yadda ya haɗe rai yayi wani irin kicin kicin da fuskarsa, sai ni ma na ɗauke kaina daga kallonsa. Na buɗe motar gidan gaba na shiga. Na zauna na haɗe hannayena, ni ma na haɗe raina. Wayar shi ya ajiye mun yi zugum kamar motar babu masu rai a cikinta. Duk mun yi shiru. Wayar ce ta soma ringin amma bai ɗauke ta ba. Ni kuma ido na ƙwar ina kallon sunan Amira na ga an rubuta a kan sikirin ɗin wayar.
Wani irin tuƙuƙi ya tsaya min a ƙirjina, wani ɗaci ya ziyarci bakina. Shi kuma ganin kiran Amira a wannan lokacin sai da gabansa ya faɗi. Ya ma rasa abin da zai yi shi kam, ya ɗauka ko kar ya ɗauka, ya kasa bawa kansa ansa. Kusan sau uku ta kira sannan ta daina kiran nasa. Uffam ban ce mashi ba, wani irin haushinsa ne nake ji a raina. Muna isa na buɗe na fita daga motar, na kulle da ƙarfi ji kake bam na shige cikin asibitin. Kansa ya dafe ya fusgar da iska mai ƙarfi ya shafi sajensa, wanda Rauda ke matuƙar so a rayuwarta, dalilin ta ne ma yake barinsa saboda tana son sa sosai. Yau dai ina ruwa, ya faɗa yana fita daga motar. Daidai ɗakin da Abban yake ciki ta kuma kiran nasa. Ɗauka yayi dai wannan karan, kukan Amiran ya ji ya sauka a kunnensa. Tsaki ya sannan ya ce, wai ya aka yi ne Amira? Alina, yanzu ni ce kake yi wa irin wannan wulaƙancin? Saboda ina son ka ne? Saboda ina ƙaunar ka ne? Ni ma ba laifina ba ne ba, Allah ne ya ɗora min son naka, amma kake yi min haka. Amira, ki yi haƙuri, ki manta da cewa mun taɓa kasancewa tare ni da ke, abin da ya faru kuskure ne, kuma ba son raina ne ba, amma ki yi haƙuri. Ki bar ni in na dawo sai mu yi magana a tsanake ko? Aliyu, ka yi haƙuri ka gaya min inda zan same ka don Allah. Amira, na gaya maki zan zo, ki bani lokaci in yi settling tukunna. Kin ga kin haɗa ni rigima da madam ɗita, kin kira ni muna tare, ban san yadda zan shawo kanta ba ma. Yanzu dan Allah ki bari zan zo Zaria ɗin. Amira ta haɗi yawun baƙin ciki kafin ta ce, to sai na ganka, amma dan Allah in na kira ka, ka dinga ɗauka. Shikenan Amira, sai an jima. Kallon wayar ya dinga yi kafin ya ɗaga kansa. Zai shiga ɗakin ya ga Rauda tsaye tana kallon sa, idanuwanta sun taru ruwa sosai, ƙiris take jira ta fashe. Ya salam, ya furta ƙasan maƙoshinsa. Saboda ita ne kake jin kake yi min abin da kaga dama ko? To ka je. Kasa ƙarasawa ta ma, kawai ta yi waje da gudu.
Haba Hajiya uwar ɗaki na, ke kuma haka ake yi? So kike yi ya daina ganin girman ki daga shi har 'ya'yanki? Wannan lokacin ai na kirsa ne ba na faɗace faɗace ba. Gaskiya kar ki ba da mata, ni dai ina baki shawara, ki bi shi ki bi su a hankali, ki sake sabon shiri tukunna, sai ki diran musu, amma ta haka ai kallon wawiya za su yi miki daga mamin yaran har mijin naku. Wani irin kallo Umman ta bi iya da shi, jin ta ambaci mijinsu. Shi kenan yanzu da gaske mijinta ya zama na Khadija ma? Wannan tunanin ma ya sa ta kuka sai da ta yi ta gaji tukunna, ta tashi ta koma uwar ɗaka. Allah dai ya kawo ƙarshen wannan ƙiyayyar. Allah dai ya kawo ƙarshen wannan ƙiyayyar don matsayin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Abu ya ƙi ci ya ƙi cinyewa tun shekaru nawa baya ga 'ya'ya har sun girma sun yi wayo sun yi aure, amma sai abu ɗaya ake yi. Mami da Abba ba su fito ba sai da suka kimtsa kansu. Mami cikin kwalliya mai kyau ta fito, sai ƙamshi take zubawa, haka ma Abba. Yayi wani irin kyau ga annuri na fita daga fuskar shi. Kana ganin shi kaga sabon ango. Mami na fita tsakar gidan suka haɗu da Iya tana ƙoƙarin juye breakfast. Barka da fitowa mamin yara. Ba yabo ba fallasa ta amsa mata tunda ta gano munafuka ce ita, ta daina shiga shirginta. Ta tsani mutum mai fuska biyu a rayuwarta. Jiki a sanye Iya Zale ta gayar da Abba ya amsa shi ma kadaran kadaham. Ina ita umman yara? Tana ciki Alhaji. Hannun mami ya ja cikin fat ɗin umman, ba laifi a gyare yake tsaf an gyara shi. Ga ƙamshin turare na tashi a ciki. Mami ya nuna wa wuri ta zauna tukunna sannan ya shiga ɗakin umman. Salamu alaikum. Wa alaikum assalam. Umman ta amsa cike da fara'a, ta yi wanka ta yi fes, ita ma ga fuskar nan sai murmushi take yi masa. Ya yi mamaki sosai ganin wannan sauyin a iya wannan 'yan awannin da ta shigo ciki. Cike da jin daɗi ya ce, uwar gida sarautar mata, kin yi kyau sosai, na siyi kwalliyar nan. Ta ji daɗin abin da ya faɗa sosai, ko baka siya ba kai aka yi wa daman, barka da safiya. To alhamdulillah, na gode, kuma na ji daɗi da kika saki ranki, kika ɗauki girman da Allah ya baki. Na ji daɗi sosai da na ganki cikin walwala. Ki tashi ki taho mu je ku gaisa ke da ‘yar uwarki, ga ta a falo. Duk da ta ji wani irin kishi haka bai hana ta bi shi ba. Kawai ta bi shawarar yin amfani da kirsa da kuma danne kishinta, sai dai tana ganin kwalliyar Khadijan da kyan da ta ga ta yi sai da ta ji baƙin ciki. Nan da nan fuskarta ta sauya daga fara'a zuwa haɗe rai. Mami ko cikin iya taku ta yi yaƙi kaɗan ta ce, ina kwana Hajiya Firdausi? Lafiya lau, ta faɗa da ƙyar. Gyara murya Alhaji Iro ya yi sannan ya gyara zamansa. Ina buƙatar ku bani auren hankalinku nan. Dukkaninsu natsuwa suka yi suka fuskance sa. Nasiha ya masu sosai dukkaninsu biyun, kuma kowacce ya karanta mashi tsarin shi da kuma nasiha kan su girmama junansu. Sai maganar kwana da kuma girki, ya kuke ganin za a yi? Umma ta yi tsalam ta ce kwana ɗaya za a yi. Kwana ɗaya ɗaya za a yi, sannan ranar girki za a yi a tukunya ɗaya. Mai girki ce za ta yi, babu wani raba tukunya. Mami bata ce komai ba don ita ba baƙuwar faɗa ba ce ba. Dama can balle ta san da gayya ta yi haka.
Alhaji zai yi magana ta riga shi. Allah ya ba mu ikon yi. Shawarar ki ta yi, dama mu amfanin raba tukunya tunda duk ɗaya muke. Haushi Umma ta ji, so ta yi mami ta ɗan nuna bata ji daɗi ba. Ta haɗa gurmi. Sai kuma ta ji ta yarda ba haka ta so ba, amma sai ta tsuke bakinta. Shikenan, dan Allah ina daɗa jaddada muku bana son faɗa, ban son hayaniya, kowa ta iya zamanta, banda tsokana, ku riƙe girman ku ko dan yaran ku, dan Allah ku haɗa kanku, hankali na ya kwanta, na kowa ma ya kwanta. Insha Allahu, in ji mami. Tashi mami ta za ta bar ɗakin, Alhaji ya tashi shi ma zai bi ta cike da dabara. Umma ta riƙo hannunsa, ya juyo yana kallon ta don son jin ƙarin bayani. I, magana nake so mu yi da kai. Magana kuma, Firdausi? Da ki bari na karya tukunna sai mu yi maganar ko? Laifi ne dan na ce za mu yi magana? Maganar me to? Sai ta fara kame kame. Tsaki Abban ya ja hannunsa ya fice daga ɗakin. Mami kuma ta shaƙa, dama direct ɗakinta ta shige. Ta zauna gefen gado tana hango ƙalubalen da za ta fuskanta da Umma, amma za ta zage damtse ne kar ta zama marainiyar wayanta. Wallahi da ni kike zancen Khadija, wallahi sai kin gwammaci kiɗa da karatu. Abba ya yi wa iya Zulai umarnin kai masa abin kari falon mami, sannan ta kira mashi yara su zo su gaida mami, kuma yana son ya yi musu magana. Ɗakin ya shiga ganin bata falo, kafaɗinta ya dafa ta ɗaga idanuwanta sama, ta kalle shi haɗe da sakar mashi murmushi. Na yi tunanin fa fushi kike da ni gimbiyata. Fushin me zan yi da kai, Hayatina? Na baro kin fito ke kaɗai ba tare da ni ba. A wannan ne dalilin fushin? Ni ban yi wani fushi ba kuma ban ji wani haushi ba. Ai na san kai mijinmu ne kuma kowacce na da haƙƙin kula da kai ko yin magana da kai ta sirri. Shi yasa na baku guri. Gaskiya kin yi nisan tunani. Tashi mu je mu yi breakfast ko? Shikenan, mu je Hayatina. Ƙasa suka zauna don cin abincin, sannan suka jiyo sallama a bakin ƙofar falon. Abba ne ya amsa musu, suka shigo cikin falon da sauri, tsugunnawa suka yi suka soma gaida iyayen nasu cike da fara'a. Mami ta amsa musu sannan ta ce su zauna su ci abinci tare. Dama sun saba da mami, ba baƙuwarsu bace ba. Zaunawa suka yi ranar tare suka yi breakfast suna raha a tsakaninsu. Wani irin baƙin ciki ya kama Umman don ta san suna can ta jiyo dariyarsu. Aliyu ko cikin ransa ya ce, in ji Abba da Mami sun yi sharra su, ni sun bar ni a nan ina rayuwar gwaro, gaskiya ni ma darin zan tada sai an kawo ma matata, ni ma na huta, amma ni ina zaune ni mai aure ni ba mai aure ba, shiru babu wani bayani, gaskiya ba zan yarda ba. Aliyu yaya dai? Mami babu komai. Ka faɗa min mana, ni fa maman ka ce. Mami ni dai gaskiya a kama Raudata. Bai san ka tobarar da ya ba sai da ya ji suna yi mashi dariya dukkaninsu. Sai lokacin ya farga ya tashi da sauri ya fita yana dariyar abin da ya. To Abba ka ji batun ɗanmu ko sai kun san na yi. Wallahi Dija na yaron nan bai da ta ido. Ku dai ku riƙe mashi mata dai ko? Zan je na samu gwaggo anjima sai yadda muka yi. Shikenan sai anjima. Umma na ganin sun shigo falon ta yi tsaki ta nuna masa hanya su fitar mata da falo. Da sauri suka bi ta da kallon mamaki ganin yadda ranta yake a dagule duk ta yi kicin da rai. Wato dan rainin wayo. Sai da kuka gaida uwarku tukunna shine za ku zo min ni bora ko? Ya salam, haba Umma, wannan wace iriyar magana ce haka kike yi? Dukkaninku iyayenmu ne fa, taya kai dalla rufe min baki, ka ji ko shanyayye mara mutunci. Ka yi min maganar banza a nan sai ranka ya ɓaci. Ba na wasa ba na wasa ba. To wallahi ku kiyaye ni, ku fita daga cikin sabgar nan. Kuna ji na? Ko ni nan Firdausi ni ce nan na tsugunna na haife ku. Bayan na ɗauki nauyin cikin ku tsawon wata 9, na kuma yi rainon ku fiye da shekara 3. To ban ga dalilin da zai sa ku fifita wata a kaina ba. Jikinsu a mugun sanye suka ɓata haƙuri sannan suka fita harkokinsu. Ƙarya kike yi Khadija, yadda kika ƙwace miji ba za ki ƙwace min yarana ba wallahi. Mu zuba yanzu yanzu muka fara wasan.
Rabon da Aliyu ya ga Rauda tun wannan abin da ya faru bai ganta ba kuma bai kira ta ba, gidan ma bai kuma zuwa ba. Yadda ya shaƙa ita ma ta shaƙa, ta ɗauki aniyar koya mishi darasi. Tana wanke undies ɗinta ya shigo gidan da sallama. Ba don ta san muhimmancin amsa sallama ba, ba za ta amsa mishi ba. Ciki ciki ta amsa masa ba tare da ta ɗago kanta ta kalle shi ba. Ta ci gaba da wankinta. Kallonta ya dinga yi tun daga ƙasa har sama yana jin kewarta da shauƙinta na shigarsa yadda ya ga ta haɗe rai bai samu ƙarfin gwiwar yi mata magana ba. Zaunawa ya kan ƙaramar kujera ya ce Raudata, ko motsawa ba ta yi ba balle ta nuna masa ta san da ita yake. Raudata ki yi haƙuri kin ji, ki kula ɗan marayan Aliyun nan. Kin ji kwana 3 fa ba wasa ba ne ba. Na daure na daure yau abin ya ci tara. Tattara botukan ta yi da waɗanda na ɗauraye na yi ciki da su. Da sauri bayan na saki tsaki daidai inda yake na sani ya tsani tsakin.
Tashi ya da sauri, jin tashin nashi ya sa na ari na kare. Na yi ciki da gudu, shi ma ya biyo bayana. Damƙo ni ya haɗa da ƙofar ɗakin, muna jiyo numfashin junanmu. Wani irin yanayi muka tsinci kanmu a ciki, idanuwa na lumshe, gabana banda dukan uku uku babu abin da yake min. Dan fargaba da kuma jin baƙon yanayi. Shi ko ya Aliyu jikinsa ya yi mugun sanyi. Wata iriyar kasala ta lulluɓe shi, ya dinga fitar da wani irin numfashi. Tsinan hancin muna gogar na juna. "Me yasa kike guduna?" Ya faɗa a sanyaye, muryarsa ma ba ta fita sosai. To masu saurare, a nan za mu dakata. Ni ma.